الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah da ya mana arzikin sake kasancewa a wannan majalisi mai albarka wanda muke tunasar da junanmu hukunce-hukuncen da suka shafi ibada da na rayuwa mai ta yau da kullum, wanda muke duba wannan littafi na Muqaddimatul Izziya wanda yake akan mazhaba ta Imam Malik, wanda idan ba a manta ba a zaman mu da ya gabata mun ji girma da kuma falala da fifikon wutiri, wanda har malam ke gaya mana idan da mutum zai kwanta bai yi ta ba, ya tashi bayan ya yi alwala ya komi abin da ya rage asuba, wato rana ta fito ko kuma asuba ta wuce, shine abin da za a iya sallatar raka'a uku ko huɗu. To nan ne aka ce mutum ya wutiri sai ya asuba. Idan kuwa ta kai biyar, to sai shafa'i ya wutiri sai ya asuba. In ta kai bakwai, to nan ne za a yi shafa'i da wutiri sai raka'atan alfijir sai asuba. Insha Allah za mu tashi fasalin da zai magana akan raka'atan alfijiri. Na'am. Bismillahir rahmanir rahim. Malam ya ce faslun raka'atan alfajiri ragibatun. Wato ita raka'atan alfijir wato wata rako'i ne guda biyu waɗanda ake yin su ake da kwaɗayin lada a cikinsa, a cikin yinta. Wato ana kwaɗaitar da mutane su yi ta saboda girman ladan da ake kwaɗayin samu a ciki. Taftaqiru ila niyyatin takhassuha, wato wadda take buƙace da wata niyyar da take ɓance ta. Domin ita raka'atan alfijiri lokaci ke gare ta keɓantacce wanda da zarar lokacinta ya zo, to babu wata nafila da ake yi in ba ita ɗin ba. Saɓanin kamar yadda bayani ya gabata na wutiri kenan. Wa waqtaha ba'da tulu'il fajri, lokacinta lokacin da alfijir ya keto. Wa man dakhala masjidan fa wajada al-imama yusalli subha tarakaha, wato tarakahuma. Wanda ya shigo masallaci alhalin bai yi raka'atan alfijirin shi a gida ba, sai ya zo ya tadda a masallaci an riga an kabbara sallah, to kawai sai aka ce ya barta. Wa dakhala ma'ahu, ya shiga ya bi sallah tare da liman. Uqimat alaihi salatu wa huwa kharijul masjidi fa innahu yarka'uhuma ma lam yakhaf fawat raka'atin. Idan mutum ya zo ya tadda an riga an tada sallah, shi kuma yana wajen masallaci, to wannan ya samu ya raka'atan alfijiri, shine aka ce fa innahu yarka'uhuma, to wannan zai iya wannan raka'o'i guda biyu, amma ma lam yakhaf fawatu raka'atin, ma damar baya jin tsoron kuɓucewar raka'a guda ta asuba. Idan ya san zai yi sallar shi kamar yadda aka ambata, zai yi fatiha kaɗai, misali raka'atan alfijiri fatiha kaɗai kuma ya yi ya gama, liman dama an sa a sallah asuba ana tsawaita karatu har ya gama liman bai yi ruku'u ba, to wannan ya samu ya sallace ta. Amma idan ya san kafin ya gama, ƙila dama ya zo ya tadda an gama fatiha an ɗauko sura an yi nisa, ya san kafin ya gama wannan karatu ko kuma kafin ya gama wannan raka'atan alfijirin an yi ruku'u, to sai ya ƙyale ta. Shine malam ya ce fa in khafa zalika, in ya ji tsoron haka, dakhala ma'a imami, kawai ya shiga ya yi sallah tare da liman. Wa yustahabbu an yaqra'a fiha bi ummil qur'an faqat, kawai an so a karanta fatiha kaɗai a ciki. A wasu ruwayoyin kuma a ruwaito daban-daban ana karanta Kafirun da Ikhlas, wani wurin a ce ana karanta suratul Sharhi da suratul Fil da sauransu dai da sauransu, kamar yadda ruwayoyi suka gabato. Amma Ummuna Aisha radiyallahu anha ta ce yana karanta fatiha ne kaɗai. Ta ce in yana yin ta kamar ma bai yi karatu, shine aka ce fatiha ce kaɗai kuma kenan a sirrance. Amma a cikin masallaci kuma an ruwaito waɗanda suke cewa ana karanta kaza, ana karanta kaza. Kenan in a gida ne mutum ya sirranta, amma idan an zo masallaci kuma sai ya bayyana da abin da ya sauƙaƙa. Na'am. Wannan fasalin kenan ya ƙare, sai fasalin gaba, faslu salatu duha, fasalin da zai magana akan sallar duha. Mustahabbatun, ita ma mustahabbi ce, an so ta ƙwarai da gaske, domin akwai wata ƙofa a cikin aljanna wanda aka ce mai kira zai yi kira ya ce: "Aina lazi yudawwimuna ala salatu duha?"
Ina waɗannan waɗanda suka dawwama suna yin sallar duha? Ya ce fadkhuluha haza babikum, ku shige ta, wannan ita ce ƙofar ku, domin ƙofar ita kanta ana kiranta da ƙofar duha. Akasaraha thamaniyata raka'atin, wato mafi yawancinta shine raka'a guda takwas, ai biyu a sallame, ai biyu a sallame, ai biyu a sallame, ai biyu a sallame. Amma in mutum ya biyu ko huɗu ko shida, to duka fa na'ima, amma dai mafi yawancinta shine guda takwas, ƙarancinta kuma guda biyu. Ita wa tahiyatul masjidi wa hiya raka'atani qabla an yajlisa. Ita kuma tahiyatul masjidi, ita kuma rako'i ne guda biyu ake yi a lokacin da ya halatta a yi nafila, domin waɗansu malaman suka ce ai ita tahiyatul masjidi sharaɗinta kawai da ka shigo masallaci. Sai waɗansu malamai suka ce to ai ita ma nafila ce, kuma waɗancan lokuta da aka haramta nafila, wato lokacin da aka gama sallar asuba kenan, babu sauran nafila har sai lokacin da rana ta fito kenan. To wannan ko ka shigo masallaci ba za ka yi tahiyatul masjid ba, ko kuma bayan la'asar har ya zuwa lokacin da rana za ta faɗi, domin ko ita ma tana cikin nafiloli. Waɗansu kuma sai suka ce a'a, kawai ita sharaɗinta nafila ce, amma sharaɗinta in ka shigo masallaci. Allahu a'lam. Nan dai malam ya ce ita tahiyatul masjidi rak'o'i ne guda biyu kafin mutum ya zauna in ya shiga masallaci. Wala tafutu bijulusi, kuma ko bayan ka zauna dai bata wuce ba, kana iya tashi ka kawo ta. Tahiyatul masjid rak'o'i ne guda biyu in ka shiga masallaci kafin a tada sallar farilla. Amma shi ma ba a ce in ka zo ka tadda liman ya kabbara sallah ba kuma ka koma, a'a, sai dai idan ka zo ka tarar da liman bai kabbara sallah ba, to a wannan lokaci sai ka shiga ka kabbara sallah a raka'atan alfijirin ka. In ka gama liman shigo sai a tashi a sallah, domin idan liman na sallah a masallaci to babu wata sallah da ake yi ko irin ta ko watanta. Na'am, wannan kenan. Bijulusi. Wa qiyamu ramadana huwa 23 raka'atin bi shafa'i wal witr. Tsayuwar Ramadana kuma nafilolin da ake a sallar dare ta Ramadana guda 23 ne in haɗa shafa'i da wuturi, kamar yadda karatu ya muka baro baya. A wata ruwaya ana yin raka'a 20 sai a yi shafa'i da wuturi. Ita shafa'i da wuturin ana rabe su, in aka yi shafa'in a yi tahiyya, a yi sallama, sannan a yi wuturi. As-salatu qabla az-zuhri wa ba'dahu wa qabla al-asri wa ba'da al-maghribi wal isha'i wa laysa fi zalika tahdidun. Wato nafiloli waɗanda ake yi kafin azahar da wanda ake yi bayan azahar da kuma kafin la'asar da wanda ake bayan an yi magariba da kuma wanda ake yi bayan isha'i, wa laysa fi zalika tahdidun, to ba a iyakance su ba a ce sai ƙwara kaza za ka yi, ƙwara kaza za ka yi. Bal yusalli ma tayassara lahu, kawai mutum ya sallaci abin da ya sauƙaƙa gare shi. Idan ana dai so a yi kenan, in biyu kai, in huɗu kai, in shida kai, to ka dai yi abin da ya sauƙaƙa gare ka. Kuma wani hadisi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha yuhibbu ma dama ala amal khair wa in qalla ko in kana yasir. Wato Allah subhanahu wa ta'ala yana son wanda ya dawwama wajen yin wani aikin alkhairi, ko da ko ɗan kaɗan ne ko kuma ko da mai sauƙi ne. To yana da kyau dai waɗannan nafiloli a lazimce su a ci gaba da yi. Wa sujadatu tilawati lil qari, haka kuma sujjada ta tilawa ga wanda yake karatu, wa qasadil istima'i, kuma wanda yake yi dan ya jiyar da waɗansu. Wato ƙila ya zauna yana karatu ne, akwai waɗansu gefen shi da suke zaune suna sauraron shi, to shi ma idan ya zo yana karatun Alƙur'anin, to in ya zo wurin ayoyin sujjada to zai yi sujjada ɗin. Malam ya ce in kana alƙari'u salihan li imamatin, idan ya kasance shi limamin wato ya cancanci ya zama limami. Akwai sharuɗan liman da muka baro a baya, shine bi an kana, ya kasance zakaran namiji ne, baligan kuma balagagge ne, mutawaddi'an kuma yana da alwala, gaira qasidil istima'a nasi, wato ba kuma yana yi ba ne da niyyar ya jiyar da mutane. Husnul qira'atihi, wato yana nihin ya jiyar da mutane kyawun karatunsa, a yana yi ne khalisan lillahi, haka yake karatu, ba ya zauna ba ne ya harɗe yana ta shaƙe murya ko yana ta ƙalƙala da gunna don ya jiyar da mutane daɗin karatunsa. Wa iddatu sajadati, wato wuraren ko kuma adadin abin da ake yi ma sujjada a cikin ayoyin Alƙur'ani, allati yasjudu laha, waɗanda ake ma sujjada, ihda asharata, wato guda 11 ne, sajadatan. Wa hiya, su ne ma adallati fin najm, amma banda Ayar sujada ta zo cikin Annajam, wal Inshiqaq, da kuma cikin Inshiqaq, wato iza sama'un shaqqat, wal Qalam, da kuma cikin suratul Nun wal Qalam, wa thaniyatul Hajj, da kuma aya ta biyu da ke magana akan sujudu tilawa ta cikin suratul Hajj. Waɗannan ba a yi masu sujada. Shine ya ba da dai guda 11 ne waɗanda ake masu sujada a cikin Alƙur'ani mai girma. Na'am, wannan fasali kenan. Za mu shiga fasali na ƙarshe a cikin abin da ya magana akan sallah. Fasalus salatul janazati, wato fasalin da zai magana akan sallar janaza. Malai ce fardu kifayatin, wato fardin kifaya ce, wato waɗansu na iya ɗauke ma wasu. In aka ce an rasu a cikin unguwa, to in aka samu waɗansu suka zo suka sallaci wannan gawa, to sun ɗauke ma waɗansu waɗanda ba an ce kowa dole sai ya zo ya kama farilla ba. Wakila sunnatun, waɗansu kuma malaman suka ce ma sunna ce. Wa arkanuha khamsatun, kuma rukunan sallar janaza guda biyar ne. Al'awwal, na farko, niyyatu, shine za a yi niyya, za a yi sallar janaza. Asani, na biyu kuma, alƙiyamu, za a yi tsayi, za a yi tsayuwa domin yin ita wannan sallah. Athalisu, na uku, takbiru, wato kabarbari, wa huwa arba'u takbiratin, su ne kabarbari guda huɗu. Wato yin kabbara shine sharaɗi na uku, kuma kabarbari ne guda huɗu. Wa iza zada al-imamul khamisata, wato idan liman ya ƙara kabbara ta biyar, lam tabdul amul salatu, to sallar bata ɓaci ba, amma me, wala tatba'uhu man khalfahu, waɗanda ke bayan shi su ba za su bi shi ba, ba za su yi wannan kabbara ta biyar ba. Wa yusallimuna, sai su sallame. Wala yantazirunahu, wato ba za su jira shi ba, wato ba sai sun jira shi shi ya gama ba, sai kawai sai su sallame. Wa yustahabbu raf'ul yadaini fi takbiratil ula, wato an so a yi ɗaga hannuwa a lokacin da aka yi kabbara ta farko faqat, ita kaɗai. Wal ibtida'u bilhamdulillahi, da kuma a fara da alhamdulillahi, wato a kabbara farko kenan a fara da alhamdulillahi rabbil alamin. A wasu rawayoyin kuma za a dai abubuwan da za a yabi Allah, a tsarkake Allah, a kuma wato girmama shi. Arrabi'u, sharaɗi na huɗu, addu'a'u lil mayyiti bi ithri kulli takbiratin, wato yin addu'a ga mamaci duk sadda aka yi wata kabbara, bi ayyi du'a'in tayassara, da kuma kowace addu'a ce ta sauƙaƙa. Wala yustahabbu du'a'un makhsusun, wato ba a so wata addu'a keɓantacciya ba, a ce lalle lalle ilalla sai kaza za a ce. A'a, da abin da ya sauƙaƙa da kuma addu'o'i da lafuzza daban-daban gwargwadon abin da Allah ya hore wa mutum. Na'am, alkhamisu, na biyar, assalamu, shine sallama sallar. Wa yusallimu al-imamu wahadatan an yaminihi, shi liman zai yi sallama guda ɗaya daga ɓangaren daman shi, yusmi'u nafsuhu wa man yalihi, ya jiyar da kansa da kuma wanda ke kusa da shi. Wa yusallimu al-ma'mum, su ma mamu za su yi sallama wahadatan, ita ma guda ɗaya, yusmi'u nafsuhu, wanda za su jiyar da kansu faƙat kaɗai. Wala yaruddu al-imam, kun ba sai an maida ma liman sallama ba, tunda sallama ɗaya ce kawai za a yi. Malam ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah ko assalamu alaikum, su ma mamu duk za su faɗi haka, shikenan sai a ɗauki gawa sai a tafi. Kuma wannan karatun namu na yau shine ƙarshe a ɓangaren abin da ya shafi rukunin musulunci na biyu bayan shahadataini sai sallah. Insha Allahu karatunmu na gaba za mu tashi sabon karatu wanda zai yi magana akan zakka. Insha Allah muna fatan abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah ya ba mu lada. Wannan muka kuskure saboda ƙarancin sani, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana ya kuma karɓa ya ɗora mana mizani. Allah kuma ya datar da mu ya fahimtar da mu abin da ke daidai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.